Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi magana dangane da abin da ya shafi issue na masallacin Sahaba, wanda muka san babban malami Bin Usman yana jagorancin wannan masallaci kafin ya bayyana gare mu cewa akwai wani abu daban ba wanda muka sani ba. Ko shakka babu, wannan abin da ya faru abin takaici ne a gun dukkan wani musulmi wanda yake kishin musulunci, musamman Ahlus sunna. Abin takaici ne, abin kaico ta fuska biyu kawai. Don haka bidiyon zai zama bai tsayi ba. Wato fuska ta farko shine za ka yi mamakin yadda za ka ji a ta fuskan malinta, ka ji ana samun bita da kulli, wani yana son ya kai wani ƙasa, kamar yadda Kwankwaso da Ganduje suke yi, kamar yadda Tinubu da Atiku suke yi. Ka ji ta fuskar da'awa ta musulunci, ta fuskar masallaci ko wani kwamiti na addini, a cikin jagororin mala'u, ba ƙanana mabiya ba, wani yana so shi zai sama, wani ya ƙasa. Wanda idan da'awa fa ta zama iri ɗaya, ko rashin lafiya ba ka so na yi, saboda aikin da muke yi mu biyu ne, yanzu zan ban maka kadai. Manufar duka ita ce kira zuwa ga Allah. To kaga ku da wanda za su yi kira su biyu, wani ya gabas, wani ya yamma, da kuma a ƙyale ni kadai in je in mutuntar da mutanen gabas, kuma a ce yamma ni suke jira. Ai in aka samu mai kama mun a ɓangaren yamma, ba zan so ifahin rana ɗaya ba. Amma abin takaici, abin tsoro, abin da zai sa ka ji kunya, ka ji ashe harkan nan gaba ɗaya kai ake yi wa, ka ji kai ake wa. Amma dai ilimin akwai na gaske, ba na ƙarya ba, ba na gargajiya ba, na al'ada ba, ba na bid'a ba, ilimin gaske ne akwai. Za a ja Qur'ani daidai ba ƙarya, za a ja hadisi ko ya ike da rauni ko tuhuma akan wani rawi, za a ce ai guri kaza a cikin ruwatu na hadisin ana tuhumar wani. Komai ilimin gaske ne, amma niyyar ta lalace. Addini ya zama siyasa, ya zama ka kai ni ƙasa ko in kai ka ƙasa. Saboda idan mumbari na babban mumbari ne, masallaci na ana jin sa ta ko ina, an fi saya ta da tsada gurin yan siyasa. In za a kawo wani abu na duniya, ta hannuna zai fi zuwa da yawa. Yasa idan mumbari ya zama babban mumbari da limamin zai mutu, duk malamin da ya gaji mumbarin shi kuma shekarar da kuka shi ta zo. La ilaha illallah. Kuma yanzu wannan a gidan sunna ake magana. Wannan abun da Bin Usman yayi na fito da wayannan abubuwan fili, na ji daɗi. Kuma Allah ya ƙara Bin Usman lafiya, Allah ya saka mata alkhairi. Kun sa mun farin cikin wannan kalmomin da Bin Usman yayi, ni ma yanzu ina maimaita ta ne dan ya riga ni. Amma kamar ni mai shekaru na, duk ilimin ka, in banda babban malamin ya riga ya fara magana, a ji ka fito kana irin wannan tawaitunan cewa ga yanda addini ya zama, ya zama business, ya zama kasuwa, ya zama neman tsere, ya zama waye ya da kanan wani. Ta za a yi wannan ya raina malamai, wannan ba shi da kunya, wannan bai san darajar malamai ba, wannan yaron kaza. Tare da cewa mutane munafukai sun san addinin ya zama haka, amma ba wanda zai iya fitowa ya faɗa. In kai magana ce kai malaman za a gaya wa kaza, ai mu malaman muna tare da malaman mu. To wai ba tare da malaman sa? Ai kuma ma tare da malaman sa. Amma kana nufin har ulama usu da annabi ya ambata kana tare da su? Ai da annabi ya ce a ƙarshen zamani daga cikin alamomin tayin alƙiyama za a fara samun ulama usu, malamai gurɓatattu. To kana nufin wannan magana da annabi ya faɗa ba ta gaskata ba? In an zo an ce maka an fara samun malamai na banza, sai ka ce an yi rayin kunya. A kana nufin magana annabi ba ya taɓa tabbata ba kenan? Ai za a samu din, ga an fara samu. Gaske ne, ai annabi ne ya faɗa. Ya kace ka tare to, amma na sani ka ce wani ulama usu ne iya da wahala, iya da wahala ka tabbatar cewa wani iya cikin ulama usu. Wannan abu ne mai wahala. Ta hanyar da za ka tabbatar da wannan ma ni ban hango ta ba. To amma abin da nake so in wasa fahimta, irin wayannan abubuwan da Bin Usman ya fito su ne a cikin malinta, ba a gidan sarauta ba, ba a wajen gadon mai unguwa ko dagaci ba, ba a wajen gadon kujerar gwamna ba, harkar da'awa ta addini aka sami irin wannan. To wannan abin zai haska wa mutane lallai ashe abin ya wuce yadda ake tunani. Mu daina mamaki idan an ji an sanya malaman mu za su yi wa 'yan siyasa aiki. Mu daina mamaki in an ji malaman mu sun fito sun ce akwai Qur'ani falsafa. Ka ji malaman da suka dora mu tun muna yara, suka dora mu akan duk abin da annabi bai ba bid'a ne, musamman in ta fuskar addini ne. Duk muka yadda muke ta kafarta mutane. Kuma yanzu ka ji 'yan siyasa gurɓatattu sun kiyasa sun ba su wani aiki, ka ji sun canzawa abin suna, sun kwaskware, sun gyare shi, ya zama addini. Kuma in zo in yabi wannan abin, kuma in zo ina sukan mai maulidi, in zo ina sukan salatul fati. Ai kaga in dai wannan abin zai zama, in dai Qur'ani falsafa zai zama gaskiya, sunna ba bid'a ba, to masu salatul fati, masu maulidi, kawai zai yi harkarsa. Harkar nan an tahi, an tahi, yanzu an gane kowa sauka sai kenan. Na ce gaskiyar magana, na ji daɗi da na ga manyan malaman ahli suna sa ta sukar wannan abu, suna cewa bid'a ce, ba daidai ba ne, ba sa tare da shugabancin Izala. Mu ire-iren mu in muka wannan magana ta za a yara ne marasa kunya.
Saboda su wasu gidadawan ba sa duba kiman maganar da ka faɗa, shekarun ka suke dubawa. Nawa ne cikin manyan malaman masu shekarun, masu ilimin, amma sun gurɓace da san zuciya? Nawa ne cikin matasan malamai wanda bai su kai wa'ancin ilimi ba, amma sun fi zuhud da tsoron Allah? Ma kai shaya shaka kana duba wai shekaru, ai babban malami wani ne. To da babban malami wannan ba shine matsalar ba. Kawai ku zo ai ta bakin wani ɗan kaka, Allah ya ƙara ban lafiya, ce mu harkan nan fa, ce ba da ba harkan nan dama ku kuka ce mu zo mu ga ciki, in an gano ƙarya ce mu bata. Wani abokin mu ne a Minjibir, eh, wani abokin mu ne a Minjibir, a wani ƙauye Zangon Mai Adaka. To su wani abu su suka zo da izala dai haka dai irin tamu dai, an yi ahalari karatun da bai nisa ba, amma akwai aqida. To kuma tafiya ta tafiya yan shekarun nan, shi ɗan kaka mafi cikin mabiya yake, ko ahalarin ma na jin bai gama bawan Allah dai, amma akwai aqida mai kyau. Saboda haka tafiya ta tafiya sai ya ga Malam Abbas duk abin da za a yi na ƙungiya iya ja baya. Kawai nan dai ashe shi tarawa yake. Kawai nan sai miƙe ce iya da magana. Shi Malam Abbas, mu fa dama izalan nan ba karatu muka yi ba, ko kuka zo mana da ita muka karɓa, amma na ga kullun noki za kake kana baya, idan an gano harkar nan ƙarya ce a gaya mana mu bata. To yanzu wannan in dai Qur'ani ba sabar za a zo a kwaskware a gyare, ko muka ta bid'antar da mutane, muka ta bid'antar da maulidi da kaza da kaza, to ma za mu ta ɗan kaka. Idan harkar nan ta sunna ba gaske bace, to kuka da kuka ɗora mu akai, ku gaya mana a tahi kawai. Ma wajen yau daga abiya dace san zuciya ku, ku zo ku gyare, sai ku tura ciki, kuma mu mun kasa ganewa gaskiya. Akwai buƙatar a bai dogon bayani. Na so in yi magana dangane da shawara ta akan Bin Usman idan sako na je gare, amma saboda bidiyon kai ya tsayi zan takaita, wata kila wani lokaci zan yi. Amma dai a taƙaice, ni in ni ne Bin Usman, kuma in zan ba da shawara, ya fito ya gaya wa duniya, tara manema labarai cewa wanda suke son jagoran masallacin, Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon yaɗa sunna, tafiya iri ɗaya ce, Allah ya taimaka. Kuma duk sanda ake buƙatar shawara ko san a ganye a gurin, a kira shi zai zo. Shi kuma zai je ya samu wani gurin ya buɗe masallaci dan ya taya wancan malamin da aka bawa masjidin sahaba, dan ya taya shi aikin Allah. Inda dama duk Allah ake wa abun. Duk inda Bin Usman ya je buɗe masallaci a duniya, ko a ƙasa an nace sai musulmai sun je, tunda malamin gaske ne, ya yi karatu. Duk inda Bin Usman ya je buɗe masallaci a duniya, ai mutum ake bi ba masallaci ba. Ko Bin Usman ko bai da ko sisi, yanzu ya ce iya san a gina masallaci, ya bar wancan, sai ya zaɓi wanda za su gina mamma. Saboda haka wannan harkar kullum tana ƙara fitowa mutane fili fa lalle ga inda ake.